Da za ka yi.
Kin da zaman daduro ne? Baki san a ta dalilin zaman daduro kika miƙe ƙafa ba?
Oho, ni dai na gaya maka ba zan kwanta ba. Ba zan kwanta ba. Ba zan kwanta ba. Ji shi da Allah, wai tashi je miji. Sai ka ce mijina ma ba zai takura mini ba tana. Ni na gaji ma da bariki.
Sai da ina abinci na?
Ban dafa ba.
Baki dafa ba? To wannan ina ka samu shi?
Nawa kaɗai na dafa, ban sa da rabon ka ba.
Wai me sa kwana biyu cikin bikin canza mun ne sai haɗe mu ne kike, me ya faru ne?
Duk kwanaki baka san abin da ka mini ba sai yanzu.
Eh, yanzu ma yunwa ce ta sani na gani.
Na tambaye ka kuɗaɗe. Ka tsaya kana min wasa da hankali. Kamar ka ɗauke ni 'yar ƙarama 'yar bariki.
Jimana. Ba wai na ɗauke ki kamar yar bariki ba ne, kin gane? Ba wai ke akan kuɗi kike wani abin nan?
Kwarai, saboda na gani kamar ka raina mini hankali. Kwanakin nan duk ina biye da kai ka bani kuɗaɗen saboda ina so in yi business da su. Amma gaba ɗaya ka gani kamar wasa nake maka.
To kuɗin na waye? Na baban waye?
To, waye je ɗauko takardu? Waye sata? Waye shiga da fita? Me yasa kai baka je ba?
Yanzu ya Allah ji mana, enough da Allah. Nawa kike buƙata?
Miliyan 2 cakal.
Me?
Miliyan 2.
Na laifin kice irin 500, 700, 300,000. Na ga ke mace ce baki damu da kuɗi ba, bai kamata baki 2 million naira ki je ki wasting ɗinta a banza a wofi ba.
Na ce ma business zan yi.
Gaskiya ki ɗanyo ƙasa ƙasa.
Zan maka sausauci. Za ka bani miliyan 1.
Zan baki 1 million naira. Ita ma ba cash zan miki ba, zan baki ne in check. After 5 months zan baki 1 million naira. Baki abi na ba na binki. Kin yadda?
Sai da ka birge ni wallahi. Haka nake so.
Ina abincin?
Bari in baka saboda
Ki zuba mun na shine zan zage in cin koshi, amma kina ba abinci wannan guntun ni ki bani zabtar abinci, ni namiji ne ko mace ce, mace ce.
To ba
Na saba ɗiba cika cokali.
Idan ka yadda zan baka a baki.
Gaskiya ni ban yadda ba.
To shi ke. Za ka kwana da yunwa a gidan nan kuwa. Cikin ka konawa.
Fine. Lafiya ƙalau.
Ce shi ke ma kina shigowa wurin su kuma kira.
Wallahi ba ya shigo ba. Ai ba taɓa tsammanin zan ganka ba.
Ni ma shi wannan da wannan kayan wannan da mai da ya kare ne shi wannan da zan duba na koya wasu samu.
Haka ne, jin daɗi.
Daɗi? To Allah sa mu samu je mu yarinya.
Amin.
Ni ban tambaye ki ba ma ne. Suddenly ba tana nan ba na ganin ta wallahi.
Eh, of course. Na ganta ranar ita da wani alaji. Ya ne tare da bakin Sunbright.
Kai. Yasa in na ko wayanta na kira ko irin ma ko a wani waje ba na samun ta.
Usi kenan.
Kana nan, ka ganta ta yi kyau. Ta wani canja. Jin daɗi ya mata yawa in gaya maka. Har dalas, dalas da ka sani, da ya cire ya bata.
Gaskiya ne. Allah sa da ta samu yanci irin wannan. Amma zan duba musu sai.
Yanzu ka shigo ne?
Ya ban jima da shigowa ba.
Ni ma dai yanzu na shigo dai. I was about to check the things I need.
Zo na ba gurin masu.
Okay, we'll meet inside. Thank you, take care.
Baby, Har yanzu fa baka bani kuɗaɗen nan ba da ka gaya.
Queen.
Kullum sai ka ce za ka bani, za ka bani, ni fa na gaji.
Ke me yasa baki da wata magana sai ta kuɗi? Kullum kika yi magana na ce zan baki, zan baki, zan baki. Amma kullum ke magana ki.
Ka ga dakata dan Allah dan Annabi malam. Ya za a yi kullum ka ce za ka riƙa bani kuɗi kuma kana mini wasa da hankali? Ba na so ka daina mini haka, eh, ba na so. Kuɗi kuma sai an bani. Ya za a yi sai maka uban bauta kuma ba za ka bani hakkina ba? Gaskiya ba zai yi ba. Eh, sai an bani kuɗi na.
An ƙi a baki hakkin naki, me kike so ki?
Abin da zan yi kake so ka sani?
Eh.
Abin da zan yi kake so ka sani? To sirrin da muka yi da kai, wallahi sai na fasa kowa sai ya ji, sai na ji na gaya ma 'yan sanda. Duk kullun kullun da muka yi, wallahi tallahi sai na baza kowa ya ji.
Ki da wannan abin zaki.
Shi zan yi.
To ke kike tunanin cewa in banda ke wawiya in kin kai 'yan sanda sai me? Baki san cewa ke ce a ciki ba?
Kai ne a ciki, kai ne a ciki, kai ta kaba ya kama ba ni ba.
Akwai kuɗi a hannuna. Zan ba su kuɗi su sake ni. Kuma ba duka kuɗin da suke hannuna zan bayar ba.
Wa ya kashe uwar?
Ni na kashe.
A.
Kuma ke wa aka sa ake shi?
Ai ni business ne, ni aiki ne aka bani, kuma dole in aikata. Da haka ni iyayena suna cikin ƙoshin lafiya. Na kuma kai ne a ciki ba ni ba.
Ji mana. Ba za a baki kuɗin baki abin da kika gada.
Haka kace? Haka kace? Za ka ga abin da zan maka.
Bana tunanin zan ƙara minti 3 a nan gurin, saboda ka fi kowa sanin halina. Yanzu na tsaya a nan, minti na na ɗaya kenan, amma na uku ba zai cika ba, za ka neme ni ka rasa.
Salamu alaikum.
Wannan kalma ita na saba ji duk lokacin da zaka zo gurina. Amma na yi mamakin yadda ka zama mara alkawari, kasancewar kuma kai kake da buƙata da kuma kake buƙatar a biya maka. Ya kamata duk lokacin da kai zance ka zama mai cika alkawari. Ina saƙona?
Saƙon ka na taho maka da shi.
Ai in gani a ƙasa sai in yi magana aiki. Yaushe kake so a yi maka aikin ka?
Aiki na, ina son sa nan da kwana 3.
Har gobe yaro ne kai, kuma kana da imani a cikin zuciya. Yaya mutumin da kake so ka halaka har shi ne za ka bar masa tsawon kwana daidai daidai har guda 3 ya ci gaba da rayuwa da shan iska da hutawa? Ok, amma ba damuwa, tun da haka kake buƙata, haka kake so. Ni iyakaci na dai in cika maka aikinka. Tun da haka ka zaɓa, zan cika maka aikinka ranar da kake buƙata. Da so in hutawarsa tsawon kwana 3. Ina kuɗi na?
Na taho maka da su, ba ga baki ɗaya ba ne. In na baka, in ka gama min aiki na, sai in cika maka sauransu.
Shikenan. Ina da magana ta ƙarshe da zan gaya maka. Ko da wata ran idan wani ya baka aiki a kaina, ko ya saka ka aiki, ko ya sa ma aiki, kar ka saki ƙara zuwa mun da wani mutum in yi aiki. Tsautsayi wancan mutumin da ka zo da shi a mota, da Allah ya sa ka ƙara so da shi kusa da ni, idan ba da sai na halaka shi ba ka ce shege ne. Wannan shine last wanda zan yi maka. Ka kiyaye.
Ni ba gaskiya ba zan ɓoye ba. Har ga Allah, wallahi ina son soyayya. Kawai dannewa nake a zuciya na ne, amma yanzu zan fito ƙoro-ƙoro na gaya miki Allah na saki.
Lallai Usi kenan. Ai in baka sani ba, ita ma tana son ka. Dan nan ma ni na ganta a bakin titi, nake ce mata ina za ta je, sai take ce min wai za ta je clubbing da wannan kuɗin dollars ɗin nan da wannan gayan ya bata. Sai nake ce mata to shikenan. To na san mata wannan hiran mu haɗu a wani supermarket ɗin, amma something came up kawai shi yasa.
Ai ba, akwai wani deal da na saka ta ta a gidansu.
Deal kuma?
Eh, akwai deal da na sa ta.
Okay. Na tuna. Ai ta hallaka su.
Fantastic.
Come and see the way this guy is scattering dollars. Dollars. Do you know what we call dollars? Ta hallaka su. Ai komi an gama komi in gaya maka. Kai ka kwanta ka huta, babban yaro.
Ko da mun gama wannan, ko da ka gama abin nan, akwai wani party da nake so na haɗa ne, wanda gabaki ɗaya ko ina sai an ji labarin wannan party.
Oh, Usi, babban yaro. Oh yes, sai sa nake son babban yaro. Ka ci za mu yi su kukere, su azonto.
Yanzu kafin lokacin ma, kafin lokacin ma ina ta neman contact na Teriji ne.
Gaskelewu. Ah, Teriji?
Eh.
Ka ce za mu jinja da swaga. Mu rawan skelewu ga Davido. Har zan kira Nicki Minaj ma da Wizkid, babban yaro.
Kin san dama friend ne, abokanai ne.
Ah, za mu sha casu.
Ni kadai nake ganin nake ci da ne ba kina sha.
Wallahi kaga. I'm okay na koshi.
Farfesun ne ma har ya ga yaro yana da ayyuka. Za mu gwangwaje sosai a wajen.
Ina da labarin aikin ka an gama.
A yanzu maganar da muke da kai ma yanzu haka ba. Presently yanzu haka ina anguwan ma na ga zaman makoki ake yanzu.
Yanzu haka suna zaman makoki?
Eh.
Okay. To. Yanzu saura abin da ya rage ma kai. Ragowar cikon kuɗi na. In ka ga dama ka kawo mu. In ka ga dama kuma ka kawo mu. Amma idan baka kawo mun ba, Nan da 'yan ƙanƙanin lokaci, to duk abin da ya same ka